Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Birnin Azzalumai na shida, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Azzalumai, littafi na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyar mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na shida ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na biyar ya ƙare ne a inda al'amarin da ya ƙara Husham da Lasmir ƙwarin gwiwa kenan suka nufi cikin filin gasar kai tsaye, zuciyarsu ɗauke da sa ran samun nasara. To masu sauraro, a nan littafi na biyar ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na shida ba tare da ɓata lokaci ba. Da shigowarsu cikin tsakiyar filin inda Sarki Marzuk da Zarisha ke tsaye, sai suka tsaya suka fuskanci juna. A sanan ne alƙalin gasar ya shigo ya tsaya a tsakiyarsu, ya daɗa tuna musu yanayin gasar da kuma dokokinsa. Daga cikin dokar gasar shine in dai mutum ya faɗi ƙasa da bayansa, babu damar a sake kai masa wani hari ko a cutar da shi. Sannan kuma a cikin jaruman huɗu, duk irin yanayin da za su shiga wani ba zai taimaki wani ba. Kuma duk wanda ya mutu a wannan gasa babu batun ɗaukar fansa, saboda dama gasa ce mai haɗari ta sai da rai. Alƙalin gasar yana gama yin wannan jawabin sai ya fice daga cikin filin ya koma cikin an kallo ya zauna dab da jarumi Zaunal. Faruwar hakan ke da wuya sai aka buga gangar fara gasa. Nan take sai jaruman huɗu suka ja baya, kuma kowannensu ya murtuƙe fuskarsa alamar cewa ba sani ba sabo kuma ba ragayya. Kamar haɗin baki sai dukkaninsu suka zare makamansu. Husham da Lasmir suna riƙe da takubbansu da gurkoyinsu. Sarki Marzuk da Gimbiya Zarisha kuwa suna riƙe da takubba guda biyu. Bayan jaruman huɗu sun ja baya ga juna, sai suka fara kallon kallo, kowannensu yana nazarin abokin gwaminsa har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai suka rugo da gudu zuwa kan juna. Zarisha ta afkawa Lasmir, shi kuma Sarki Marzuk ya afkawa Husham. Aka rugunsume da azababben faɗa. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sarar suka cikin tsananin zafin nama da jarumtaka. Duk sa'ad da makamansu suka haɗu, sai dai ka ji ƙara da tartsatsin wuta na tashi. Nan fa filin ya ruɗe da shewar jama'a. Sai da jaruman huɗu suka shafe kusan daƙiƙa 1300 suna fafata a zababben yaƙi ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da ƙwarzanar jikin ɗaya ba. Babban abin da ya fi ɗaure mutane kai shine duk irin salon da su Sarki Husham suka zo da shi, sai a ga su Zarisha ma sun iya shi. Haka su masu Zarisha duk salon da suka zo da shi sai a ga cewa su Husham sun iya. Ko da jaruman huɗu suka ga sun shafe wannan tsawon lokaci suna gumurzu ba tare da sun sami wata nasara ba, sai duk suka ja da baya. Kowannensu ya mayar da takwabinsa cikin kufe. Husham da Lasmir suka yi jifa da garkuwoyinsu zuwa can gefe ɗaya, suka gyara tsayuwarsu suna masu dunƙula hannayensu. Ko daga nan haka sai Sarki Marzuk da Zarisha suka dubi junansu suka yi murmushi alamar cewa suna murna da fidda raini da ƙarfin damtse. Ko daga nan abin da ke shirin faruwa sai jarumi Zaunal ya gyara zama cikin murna domin yana son ya ga iyakar jarumtakar Husham, kuma sai ji zuciyarsa ya fi son su Zarisha su sami nasara. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai jaruman huɗu suka sake rugowa ga junansu suka kace mai da sabon faɗa, ya zama na cewa suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Kaico, idan jarumtaka ta haɗu da sadaukantaka dole ne 'yan kallo su ga abubuwan al'ajabi tamkar almara. Su dai waɗannan jaruman huɗu sai da suka shafe kimanin daƙiƙu 5,000 da 'ya'ya suna yin wannan ɗauki ba daɗi ba tare da ɗayansu ya sami nasarar cutar da abokin gwaminsa ba. Al'amarin da ya fusata su kenan.
Duk su huɗun suka ƙara ƙaimi cikin fusata gami da sauya salon faɗa iri-iri. Hakan ya sa suka fara samun damar cutar da juna. Nan da nan suka fara haɗa wa juna jini da majina. Babban abin mamakin shine da zarar ɗayansu ya sami nasarar naushin ɗaya, kafin ya sake kai wani hannun sai ka ga wanda aka nausa ɗin ya rama. Haka suka ci gaba da gabzar juna cikin juriya da zafin nama. Tamkar jikinsu na ƙarfe ne, ba na jini da tsoka ba ne. A wani lokacin ne hankalin gaba ɗayan 'yan kallon ya dugunzuma, domin babu tabbacin da ya nuna ɓangaren da zai samu nasara a wannan gasa, saboda dukkaninsu sun fara jikkata ainun. Ga jini na yoyo a bakunansu da hancinsu, kuma fuskokinsu sun kumbura, jikinsu ya yi tsami, amma saboda naci kowannensu ya ƙi yarda ya faɗi ƙasa, har sai da ta kai cewa ba sa iya kai wa junansu bugu da naushi, sai suka kaure da kokawa, kowa na ƙoƙarin kayar da abokin gwaminsa. A daidai wannan lokaci ne hankalin 'yan kallo ya sake dugunzuma fiye da koyaushe, har ta kai cewa mutane na miƙewa tsaye daga mazaunansu suna kasa zama saboda ƙaguwa, firgici da damuwa akan ganin gwanayensu ne suke samun nasara. Abin da zai ba wa mutum mamaki shine da yawa daga cikin mutanen garin suna son su ga su Husham da Lasmir ne suka sami nasara, ba don komai ba sai saboda jarumtakarsu ta yi matuƙar burge su. A birnin gaba ɗaya babu jaruman da suka kai Sarki Marzuk da 'yarsa Gimbiya Zarisha, kuma duk shekara idan aka yi wannan gasa su ne suke lashewa, duk da cewa baƙin jarumai suna zuwa daga ƙasashen maƙota. Yau sai gashi an sami zakwakuran jaruman da suke neman karya musu alƙadarin da tarihin da suka kafa tsawon shekaru 6. Ana cikin wannan hali ne na rashin tabbas, kokwanto da fargaba, sai kawai aka ga dukkaninsu jaruman huɗu sun yi wata irin ruƙunƙumar juna ta bazato da shammata tare, kuma a lokaci guda suka faɗi da baya, ya zamana cewa duk su huɗun bayansu ya taɓa ƙasa. Nan fa 'yan kallo gaba ɗaya suka dafe kai cikin tsananin mamaki, sannan suka ruɗe da shewa. Ai kuwa sai alƙalin gasa ya rugo da gudu ya shigo tsakiyar filin, ya tsaya ya fuskanci jama'a. Ai kuwa sai aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A sannan ne Lasmir ta taimaka wa Husham suka miƙe da ƙyar kamar yadda su Zarisha suka yi. Alƙalin gasar ya yi gyaran murya ya ce, ya ku mutanen wannan birni mai albarka, ku sani cewa sakamakon wannan gasa shine ragas. Jama'a suka ruɗe da shewa gami da tafi da jinjina. Alƙalin wasa ya ɗaga hannunsa sama, aka sake yin tsit. Sakamakon wannan ragas da aka yi a tafiyar da su sarki da za su yi zuwa birnin azalumai, babu wanda zai shugabance su face wannan bakon jarumin mai suna Zaunal, wanda ya zo tare da su Husham. Da jin haka sai jama'a suka sake ruɗewa da shewa. Shi kuwa jarumi Zaunal sai abin ya yi matuƙar bashi mamaki, domin bai ga dalilin da zai sa a bashi shugabancin tafiyar ba, tunda babu shi a cikin gasar da aka yi. Bayan filin gasar ya watse, kowa ya kama gabansa, sai Sarki Marzuk da Husham suka kaɗe ta a cikin turakarsa, inda ya tura aka kirawo likitocinsa guda biyu suka shiga duba su gami da yi musu magani bisa raunukan da suka samu. Sai da kowannensu ya cire rigarsa, ya zama na cewa babu komai a jikinsa face gajeren wando, domin tabbatar da cewa an duba ko'ina a jikinsa. Ana cikin duba su ne Husham ya lura cewa Sarki Marzuk na cikin damuwa. Ko daga haka sai ya dube shi ya ce, ya kai sarki mai daraja, akwai wani abu ne wanda ya ɓata maka rai a yau? Sarki Marzuk ya gyaɗa kai ya ce, babu abin da ya ɓata mini rai, amma a cikin firgita da razani nake bisa gagarumin aikin da ke gabanmu, saboda shirin da maƙiyanmu suka yi akan ya wuce dukkan zatonka da tunaninka. Ko da jin wannan batu sai Husham ya miƙe zaune daga kwance, ya dakatar da likitan da ke shafa masa wannan magani a kan fuskarsa. Ya dubi Sarki Marzuk cikin alamun mamaki ya ce, wani irin shiri Sarki Baskar da Boka Zarmos suka yi a kanmu? Sarki Marzuk ya numfasa ya ce, yau su sarki wata 3 kenan suna ba wa kansu sababbin horo na yaƙi, kuma sun tanadi sababbin kayan yaƙi waɗanda ba a taɓa amfani da su a wannan nahiyar ba. Sun ɗauko sojojin haya ƙwararru na musamman daga wasu ƙasashe da ke can gaban nahiyarmu. Baya ga haka sun tanadi dukkanin sirrukansu na tsafi Game da gudunmuwar manyan bokaye daga waɗansu nahiyoyin. Tabbas wannan shiri nasu akwai ban tsoro a cikinsa, wanda idan har ka ga mun sami nasara a kansu sai tsananin sa'a da rabo. Lokacin da Sarki Marzuk ya zo nan a jawabinsa, sai Husham ya yi doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sanin cewa raina da dukkan dukiyata ba a bakin komai suke ba muddin zan ɗauki fansa a kan maƙina Baskar, na tsira da matata Jaruma Zamirat. Babban burina shine na sake ganinta ko da sau ɗaya ne kafin mutuwata. Burina na biyu shine na ceto ta daga cikin kurkukun da Baskar ya ɓoye ta." Ko da Husham ya zo nan a zancensa, sai Sarki Marzuk ya kamu da tsananin tausayinsa, har shi ma ƙwalla ta cika masa idanu. Marzuk ya miƙe zaune kamar yadda Husham ya yi, kuma ya dafa kafaɗar sai ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa duk duniya babu mutumin da nake so nake ƙauna sama da ‘'yar uwata Jalila, wacce muka kasance uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ce kaɗai nake kalla ta ɗauke min kewar iyayena da na rasa. A duk sa'ad da na kalle ta sai na ji tamkar bani da wata buƙata ko guda ɗaya a cikin duniyan nan. Ita ce wadda komai mutum yake nema a wajena, da zarar ta sa baki take zan bashi. Ita ce kaɗai mai bani umarni na bi, kuma bata taɓa zuwa gare ni da buƙata na ƙi ba. A tsawon shekaru 10 da Boka Zarmus ya raba ni da ita, ban taɓa yin barcin sa'a 3 ba komai tsawon dare saboda begenta da tunaninta. Kuma hakan ne ya haddasa mini ciwon zuciya, kuma ba zan taɓa warkewa ba face na ga na raba ta da Boka Zarmus kuma na kashe shi da hannuna. Tun Jalila tana yarinya ƙarama 'yar shekara 7, Boka Zarmus ya kamu da tsananin sonta. A lokacin bai fi shekara 15 ba a duniya, amma ya kasance shi bawa ne, saboda ya san idan ya bayyana soyayyarsa a kanta kashe shi za a yi. Bisa wannan dalili ne Zarmus ya duƙufa wajen neman ilimin tsafi domin kawai ya sami damar da zai iya mallakar Jalila. Duk sa'ad da na aike shi zuwa fatauci da sauran yara zuwa ƙasashe, to shi baya yin komai face ziyartar bokaye a sirrance, yana yi musu hidima kamar zai mutu. A hakan ne ya sami sirrikan tsafi da yawa har ya zuwa lokacin da ya shekara 33 a duniya. A wannan lokacin ne ya tara mayaƙa a sirrance. Dare ɗaya ya kawo harin sumame zuwa garin nan domin ya yi mini juyin mulki. Bai sami nasarar yi mini juyin mulkin ba, kuma sai da na fafata ƙazamin yaƙi da shi har ma na kusan hallaka shi. Amma sai ya amfani da ƙarfin tsafinsa ya sace ‘yar uwata Jalila ya gudu, amma mutum ɗaya daga cikin dakarunsa bai tsira da rayuwarsa ba. Babu irin neman da ban yi wa Boka Zarmus da ‘yar uwata Jalila ba a wannan nahiya tamu da sauran nahiyoyin, amma ko ɗuriyarsu ban sake ji ba tsawon shekaru. Bisa wannan dalili ne na tara bokaye suka shiga yi mini bincike na tsawon kwanaki 40. A ranar kwana na 40 ɗin suka zo mini da magana ɗaya. Maganar ko ita ce, ba zan taɓa samun damar karɓo ‘yar uwata ba a wajen Boka Zarmus ba, face idan wani baƙon sarkin ya rasa karagarsa ya zo gare ni da irin matsalata. A haka na ci gaba da bincike, na gano cewa kai ne sarkin da zai zo gare ni, don haka na yi ta zaman jiran zuwanka. Sai gashi kuwa ka zo a wannan lokacin. Tabbas ni ma yanzu na sallama raina, dukiyata da mulkina don ganin bayan wannan maƙiyin namu. Don haka ba gudu ba ja da baya. Ka sani cewa a halin yanzu na tanadi dakarun yaƙi guda 300,000 gami da bokaye 40,000 waɗanda za su ba mu gudunmawa a cikin wannan gagarumin yaƙi da za mu tafi, kuma nan da cikar kwanaki 3 kacal za mu tafi. Sada Sarki Marzuk ya zo nan a labarinsa, sai farin ciki ya turnuƙe Husham ya rungume shi, suka kama zubar da hawaye. Kamar yadda hira ta karke tsakanin Sarki Marzuk da Husham, haka ma ta kasance tsakanin Gimbiya Zarisha da Jaruma Lasmir a lokacin da wata likita ke duba lafiyarsu sakamakon gumurzun da suka yi a wajen gasa. Zarisha ce ta fara magana, ta ce, "Yake ƙawata, idan har kina so mu sami nasara a yaƙin da za mu fita a can birnin ku, to dole ne ki cire kishi a zuciyarki a kaina dangane da Jarumi Zaunal. Ina mai shawartarki da ki cire sonsa gaba ɗaya daga cikin zuciyarki, saboda har abada ba za ki taɓa mallakarsa ba. Akwai matar da zai aura wadda ba ki taɓa zatonta ba. Ki sani cewa ni ma ina tsananin sonsa. Komai yake buƙata a wajena zan iya bashi, ko da kuwa ba zai aure ni ba. Amma Na haƙura da shi saboda bai dace da ni ba. Sada Lasmir ta ji wannan batu, sai hankalinta ya dugunzuma. Ta dubi Gimbiya Zarisha cikin alaman tsananin damuwa da rashin fahimta ta ce, "To shin wace ce wannan macen da za ta mallake shi a nan gaba?" Zarisha ta yi murmushi ta ce, "Sanin hakan a gare ki ba shi da wani amfani. Zai fi kyau ki sani a lokacin da ya dace." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Zarisha ta koma ta kwanta. Aka ci gaba da duba lafiyarta. Kamar yadda Sarki Marzuk ya faɗa, haka abin ya kasance, wato sai bayan kwana 3 sannan suka yi gagarumin shiri tare da dakarun yaƙi da bokayen, aka ɗebi kayan yaƙi masu yawan gaske gami da bayi da barori, aka kama hanya aka durfafi birnin azzalumai. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Idan sun je birnin azzalumai, me zai kasance? Me zai faru? Shin za su yi nasara ko kuwa su ma za a hallaka su? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafin Birnin Azzalumai littafi na 7 domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 7, wanda kuma shi ne na ƙarshe nan ba da daɗewa ba, domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.